أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
على محمد Matsala ta 273: la yajuzu tafwitul waqt bi qira'ati suwar tuwal. Tafwit, mutum ya bari lokaci ya wuce, faut, ta hanyar yana karanta sura mai tsawo. Ka zo sallah sai ka ɗauki sura mai tsawo wacce kafin ka ƙare ta mai lokacin sallar ya fita. To wannan baya halatta. La ya juzu tafwitul waqt, baya halatta salwantar da lokaci. Ta wani dalili? Bi qira'ati suwar duwal, ta hanyar karanta surori masu tsawo. Wato ka karanta iya surar da ka san za ta samu a cikin lokaci. Amma idan saboda tsawon surar zai sababa fitan lokaci, to baya halatta haka. Samati sai ya ce fa in qara'aha, qara'a maza?
Ita sura.
Surat duwal. In ka karanta surar da take da tsawo, walau sahwan, koda ta hanyar mantuwa ne, mantawa ka sai karanta sura mai tsawo, me hukuncin sallarka? Badalat salatuhu, sai ya ce sallar mutum ta lalace. Iza stalzama adamu idrak raka'atun min alwaqt, idan hakan zai lazimta ba zai samu ko da raka'a ɗaya a cikin lokaci ba. Misali, saura minti 5 rana ta faɗi, sai ka zo ka fara sallar me? La'asar misali, la'asar ce ba kai ba. Da ka zo kuma sai ka fara karanta bakara, bakara kuma sai ka yi minti 10 a raka'a farko kuma. Kaga lokacin sallah har zai fita ba kai me ba, ba kai raka'a ɗaya ba ma, baka samu raka'a ɗaya a cikin lokaci ba. Tunda raka'a sai ka yi me? Sai ka gama fatiha, ka gama sura, ka yi ruku'u, sannan me aka sami akadin kulluwar raka'a ɗaya. To idan har karanta doguwar suran zai sababa hatta raka'a ɗaya ba za ka samu ba a cikin lokaci, sai da ce sallah ta ɓaci. Shine idan salzama adamu idraku raka'atin min alwaqt, idan karanta sura mai tsawo zai lazimta mishi rashin samun hatta ko da raka'a ɗaya ne a cikin lokaci. Samatu sai ya tarakki ya ce bal wa in adraka raka'atun minha, ko da ma zai riski zai samu raka'a guda daga cikin minhu min alwaqt, iza ata bil qad bil miqdar al mufawwit amdan, idan ya zo da ƙarin da ya dogo surar da ya karanta ya zo ita da gangan ne. Wato inda gangan ne ma ya san lokacin sallah zai fita, ko da zai samu raka'a ɗaya amma ya zo da hakan, to sai da ce sallah ta me ta ɓaci. Farkon fara sallah sai ya fara karanta surar mai tsawo da gangan, alal ahwat luzuman, bisa ihtiyadi luzumi. Kalli hukunci uku ya kawo. Suran farko da ya zo fara karatun sallar a uku a wajen me? A wajen lokaci. Sura ta uku sai ce kai ba ma da gangan ba, ko da da mantuwa ne, da farkon sai ya fara karanta sura mai tsawo wacce ta sabbaba mishi iyarka ɗaya kawai ya samu, shi ma mai sallar ta ɓaci. Ka gane? To su ne surori guda uku. Shine bal wa in shara'a fihi ay fil qira'ati suratul wal amdan alal ahwad luzuman, bisa ihtiyadi na wajibi. Wa amma in ata bihi sahwan, amma in ya zo da karatun bisa mantuwa, wa adraka raka'atan, ya samu kuma raka'a min alwaqti, a cikin lokaci din, fa salatuhu sahiha, wannan babu laifi in mantuwa ne, ba ganganci ba ne bai sa shi ya fara tun farko. Wa man qara'a fi salati al-farida ihda suwar al-azaim, wanda ya karanta a cikin sallar farillarsa ɗaya daga cikin surori azaimai. Waɗannan surori ne azaimai? Surorin da akwai sallah sujada ta wajibi a cikinsu. Hatta ayatul sajda, Ko da ku iya ayat sajada din ne kawai. Wato ya karanta surar azaim, ya ta tafiya ya tafiya har ya kai mai hatta ila ayati sajada, har zuwa ya kai kan kare ayat da ake sujada. Wajaba alaihi sujud litilawati, yanzu wajibi ne ya sujada ta me? Ta tilawa. Saboda mu sujadar rafkan wa mece ce? Wajibi ce. Ba afan ba sujadar tilawa. Idan ka karanta ayoyin da ake akwai sujada kan su, wajibi ne wa'annan guda hudun. To wajibi ne karan yayi sujada ta tilawa. Fa in sajada, idan yayi sujadar, a ada salatu alal ahwat luzuman, to eh da ne lazimi sai ya sake sallar shi. Me yasa? Saboda yanzu ya zo da wani aiki, tunda kaga yana karatu ne, karatun raka'a tsaye, ya karanta sujada, ayat ta sujada, kuma wajibi ne, kenan zai bar me ruku'u ya tafi sujada, sannan ya dago ya ci gaba da me karatu ya ruku'u. To idan yayi haka ya je sujadar, to ihtiyadi na wajibi shine zai sake sallah in ya kare. Illa iza ata bihi sahiyan, sai dai idan bisa mantuwa ne, idan mantuwa ne yasa ya karanta. Wa iza asa, wa in asa, to shikenan, ba mun ce zai yi sujada ba amma zai sake sallah? To sai ya sabo, sai ya saba, walam yasjud, sai ya ƙi yin sujadar. Ya karanta ɗaya daga cikin surar azaim, sai ya ƙi yin sujadar. Kaga ya isyan, ya saba abin da yake wajibi ne, shine wa in asa, in ya saba, ya sabo ta barin sujada din, walam yasjud, falahu itmamu salatuhu, to yanzu zai cika sallarsa, zai ci gaba. Wala tajibu alaihi al-i'ada, ko ba wajibi ba ne sake sallah, saboda ba abin da zai sa ya sake sallah, bai ƙara komai ba, sai dai yayi sabo. Wato sai ya zabi da ya sauke wannan wajibin kuma ya zo ya sake sallah, gware ya ɗauki saɓan ƙin yin sujadar ya cika sallarsa. Muka ce sai da ce to sallar ka tayi lafiya kalau, ba za ka sake sallah ba, amma kayi ne kayi sabo, sai kuma istighfari. An gane?
Ne na fahimta.
Wa hakazal hukum fi ma iza qara'aha nisyanan, irin wannan hukuncin shine kuma inda mutum zai karanta ita sura din bisa mantuwa, wa tazakkara ba'da qira'ati ayati sajada, sai ya tuna bayan ya riga ya karanta ayar sujada din, yana karanta surar bisa mantuwa, ya manta bai san cewa tana cikin surar azaim ba, sai dai kai kan ayar sujada din sai ya tuna, shi kai ashe wannan sura nake karantawa. To sai a nan fuska biyu ce, sai dai ce fuska ta biyu, fa innahu in sajada nisyanan aidan, idan ta kai har sai da ya kai yayi sujadar bisa mantuwa, atamma salatu, to ya cika sallar tasa, wa sahhat, kuma sallar shi ta me ta inganta, saboda duka me mantawa ya riga ya manta, bai san cewa sura da yake karanta ba kenan, ko bai tuna ba sai da ya riga ya karanta ayar kuma ya riga ya yi sujadar, shikenan sallar shi ta yi. Wa in iltafat qabla sujud, sura ta biyu, idan ya tuna kafin ya kai sujada fa, bai kai ga yin sujadar ayar ba sai ya tuna a ashe wannan surar nake karanta, shine iltifat, ya iltifati qabla sujud, jara alaihi ma taqaddama fil qira'ati al-amdiyya, to sai kuma aiki da hukuncin da muka ambata na baya, wanda me hukuncin wanda ya karanta ta da gangan, wannan hukuncin zai zo ya dabbaka akan shi ma hukuncin su ɗaya. Wa man qara'a ihdal azaim fi salatin nafila, wanda ya karanta ɗaya daga cikin surori azaimai a sallar shi ta nafila, wajaba alaihi sujud, to wajibi ne yayi sujjada asna'iha, yana cikin sallar, a sallar nafila wannan wajibi ne me kayi sujjadarka.
Wasu da saɓanin ta farilla.
Eh, sabanin ta farilla da in kai sai dai ka sake mai sallah, ko kai ki kayi sako sallar ka tayi, kana da zabi. An gane?
Na'am.
Asna'iha inda qira'at ayati sajda fayasjud summa ya'udu ila salati faytumma, zai je sujjadar wannan sujjadar aya din ya dago, sannan kuma ya cika sallar shi, ya ci gaba babu komai. A sallar nafila yin sujjada baya kawo halal a cikin sallar shi.
Wala yajuzu lahu ta'khir as-sajda hatta al-farag minha. Baya halatta bare ce jinkirta sujada har sai ya kare sallar. Baya halatta.
Wannan ga hukuncin nafila kenan.
Eh, a nan dama nafila muke zance. Bare ce a'a, bari kuna in na gama nafilar sai in sujada. A'a, a lokacin zai yi kuma ya ci gaba sallar shi, babu komai. Baya halatta ya jinkirta yin sujada din har sai lokacin da ya kare sallah din. Matsala: yajibu sujud fauran, wajibi ne yin sujada da gaggawa, alaman qara ayata sajada, akan wanda ya karanta ayat sujada, au asga ila qira'atiha, ko ya saurari jinta. Bambancin isga da sima'u kenan. Isga sauraro na da nufin yana so ya ji, hankalin shi hankalin shi na wajen, yana so ya ji me ake faɗa, shine isga. Sima'u zai iya me? Zai iya simakurin ba da niyan ya ji ba, amma kuma ya ji. An gane? To wajibi ne wanda ya karanta ayar sujjada ya sauri ya gaggawa me ya sujjada. Wannan sujjadar ba kurin wajibi ba ne yin sujjada, a fauriya ma akan sujjadar shi ma wajibi ne fauran. Shi yasa samati sai ce yajibu sujudu fauran, wajibi ne yin sujjada da gaggawa akan wa? Alaman qara ayat sajada, akan wanda ya karanta ayat sujjada, aw asga ila qira'atiha, ko ya saurari jinta, ya saurari karanta ta. Wani ke karanta amma ya saurara ta hanyar isga'i.
Nan da ikhtiyarin shi ne.
Eh, wa amma man sami'aha bi ghairi ikhtiyar, amma wanda ya saurara ba da isga'i ba, ba da nufin shi ba, ba nufin shi ya saurara ba, amma sai aka karanta kai sai ya saka kunnensa, fala yajibu alaihi sujud, shi wannan ba wajibi ba ne yayi sujada. Sujada ba ta wajiba akan shi, saboda dama shi ba ni ya ji bai. An gane? Amma idan ya saurara ne ta hanyar isga da nufin dama yana so ya ji, to nan wajibi ne akan shi gaggawa. Walau istama ila ayati sajada, da mutum zai saurari ayat sujada, wa huwa fi salatil farida, yana cikin sallar farilla, fal ahwat luzuman, ihtiyadi na wajibi, an yumi'a ila sajada, yayi ima'i zuwa ga sujada din. Ima'i shine wannan nunin na ido, sai dan rufe idansa kaman alama a zuciyar shi yayi me, yayi sujada, ya suranta a kwakwalwar shi. Tunda yana cikin sallah ne, ba shi karanta ba, sai saurari wani ya karanta, sai ya dan rufe idan shi ima'i, ko ya dan yi haka kamar alamun ya sujada, ima'i na sallah da ake. An yumi'a ila sajada wa huwa fi salat, summa ya'ti biha ba'da al-furag minha, sannan kuma bayan ya kare sallar sai kuma yi sai ya sujada, tunda wajibi ce. Amma yana cikin sallar ba zai katse ba dan ya saurara, sai da in ya kare sai ya sujada shi. Mas'ala ta 275: yajuzu qira'atu aksar min sura, an halatta mutum zai iya karanta sama da sura guda fi raka'atul wahida min as-salat, a raka'a guda ta sallah. Raka'a guda bayan Fatiha mai ake karantawa? Sura. Shin zaka iya karanta sura sama da ɗaya? Eh. Me kwanda karanta Fatiha kun karanta qul huwallahu, in ka karanta qul huwallahu zaka iya karanta iza ja'a, zaka iya karanta falaki, zaka iya karanta nas, zaka iya haɗa surori da yawa sama da sura guda ɗaya. Ba lallai dole sai sura ɗaya ba, bal ya halatta zaka iya karanta sura sama da ɗaya a raka'a ɗaya. Walakin yukrahu zalika fil farida, sai dai Samatu Said ya ce wannan makruhi ne a me? A sallar farilla. Wato a sallar farilla makruhi ne ka karanta sama da sura guda ɗaya a raka'a ɗaya, ba haramun ba ne. Amma a sallar nafila babu makarhanci din. Amma a sallar farilla akwai jawaz, amma ma'al bina'an alal karahiyya. Wadih?
Wadi wadi.
Matsala 276: la yukrahul qiran bayna suratai alfil wa ilaf, wa kaza bayna suratai ad-duha wa alam nashra. Ba karhanci wajen kiran, gwamawa, Mutum ya haɗa surori, suratai, surori guda biyu, alfil, alam tara kaifa, da kuma ilaf, li ilafi Quraish. Hakanan tsakanin surori guda biyu, suratai, ad-duha wad-duha da kuma alam nashra, babu karhanci a wajen haɗa su. Anan ba za a ce ka karanta me surori guda biyu, bal suna matsayin sura guda ɗaya. Bal ahwatul wujuban, sai da ce kai ihtiyadi ma na wajibi, adamul ijtiza bi wahidatin minhuma fi salat, kada a wadatu da karanta ɗaya daga cikin su a cikin sallah. In ka karanta alam tara kaifa, to ka karanta me? In ka karanta li'ilafi kuma karanta alam tara kaifa. In ka karanta alam nashra ka kuma karanta wadduha.
Na'am.
Wajibi ne wannan bisa ihtiyadi, kar ka wadatu da guda ɗaya daga cikin su. Fa yajma'u bainahuma murattabatun ma'al basmalati alwaqi'atu bainahuma, sai da ce zaka karanta su gaba ɗaya biyun yanda suke a jere kuma tare da bismillah da take tsakanin su. Ba za ka cire bismillah farkon sura ba. Ka gama karanta li'ilafi, zaka shiga alam tara kaifa, to kuma dole sai kai wannan bismillah da take tsakani dai tare da basmalar da take tsakanin su. Haka zaka haɗe su su zamanto kaman ka karanta sura guda ɗaya, li'ilafi da alam tara kaifa, alam nashra da kuma wadduha. Matsala 277: la yajibu ta'yinul basmala, ba wajibi ba ne mutum ya ayyana bismillah hinal qira'atiha, lokacin da yake karanta ta, wa annaha li ayyi suratin, cewa ita ta wata sura ce daban. Lokacin za ka karanta sura ka ce wannan bismillah ta wannan surar ce nake nufi, ba wajibi ne sai ka ayyana. Kana so za ka karanta Fatiha da qul huwallahu, to dole in ka zo wajen yin bismillah nan ta qul huwallahu sai ka ce wannan bismillah kana nufin ta qul huwallahu ce. Wannan ta'ayini din ba wajibi ba ne ba, ayyana cewa wannan basmalar ta wannan surar da kake karantawa ne. Walakin sai dai law ayyanaha li suratin, da zaka ayyana ta din kuma ka ce wannan bismillah ta sura kaza ce, summa arada qira'atu gaira, sannan kuma sai kake so kuma ka karanta wata sura ba ita ba, to fal ahwad luzuman i'adatuha, ihtiyadi na wajibi sai ka sake wannan bismillah. Ka zo ka gama karanta Fatiha, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sai ka ayyana a zuciyarka cewa yanzu bismillah da kake ta qul huwallahu ce, da nufin juz'in qul huwallahu ce. Kana cewa bismillahir rahmanir rahim, kuma sai ka canza ra'ayi, barka karanta iza ja'a. Kurin zai ka dora iza ja'a la, in sai ka maimaita bismillah ta iza ja'a, saboda bismillah da ka karanta ta mecece? Ta qul huwallahu ce, kuma ka fasa karanta qul huwallahu.
Wani in mutum ya ayyana.
In ka ayyana ki, in ku da sai aka ce ba wajibi ne ka ayyana. In ku kayi ta ne mutlaka, to yanzu bayan bismillah kowace sura zaka iya fara. Sai kai ne bari karanta qul huwallahu kawai, sai ka canza ra'ayi, bari karanta iza ja'a. Nafsu shin baka buƙatar canza me? I'adatul basmala.
Ba a buƙatar ayyana.
Eh, baka buƙatar ayyana, ba wajibi ne ka ayyana, amma kuma in ka ayyana din, to sura da ka ayyana bismillah ta ce kuma dole ne ka karanta ta. In zaka canza kuma sai ka yi i'adatul basmala, sai ka canza, sai ka maimaita me?
Bismillah.
Sai ka ga maimaita basmala. Wazi?
Mari.
Matsala 278: yajuzul udul iktiyaran min suratin ila suratin ukra ma lam yablug nisfaha. Ya halatta zaka yin uduli, kai intiqali bisa iktiyarin ka, kuma iktiyaran ba wai a halin larura ba, haka kawai babu wani darura, ka bar karanta wata sura ka koma cikin wata sura din, amma da sharɗin idan baka kai rabin surar ba. Duk surar da ka fara karanta bayan Fatiha, kafin ka kai rabinta kana da damar mai iktiyaran kai intiƙali, kai uduli, ka koma cikin wata surar daban. Shine malam yablug nisfaha. Wa illa, idan ko ma'anar wa illa, idan ka riga ka kai rabin tafa, lam yajizul udul alal ahwat luzuman, to nan baya halatta bisa ihtiyadi na wajibi ka yi uduli. In dai ka riga ka kai rabinta, to shikenan, sai dai kuma ka me? Ka ƙarasa.
In kana son wata sura kuma sai dai ka zama ka ƙara wata sura daban wanda muka ce binan alal karahiyya, akwai karhanci a cikin haka. Amma qablan nisif kana da me? Kana da ikhtiyari, kana da dama. Sai da ce haza fi gairi suratayya tauhid wal kafirun. Wannan hukuncin amma banda surar tauhid qul huwallahu da kuma surar kafirun qul ya ayyuhal kafirun. Su ba sa me? Su ba sa ciki. Wato ita tauhidi in ka fara ta ba dama kai uduli ka koma wata sura, ba sai ka kai rabi ba. Haka nan kuliya in ka fara ta ita ma ba dama, baka da jawaz din me uduli zuwa wata sura, sawa'un ka kai rabi ko ba kai rabi ba, su ba uduli daga gare su.
Istisna'in nan.
Istisna'in banda suratul tauhid, banda suratul kafirun. Duk surar da ba su ba za ka iya yin uduli daga ita zuwa wata surar matuƙar baka kai me ba, baka kai rabi ba. Amma banda qul huwallahu, banda qul ya ayyuhal kafirun. An gane? Wa amma fihima, fihima da mir menene?
في هذا سورة
Tauhid wal kafirun. Amma a cikin su wa'annan surorin guda biyu, qul huwallahu da qul ya, fala yajuzul udul anhuma, baya halatta ka yi uduli daga gare su, kana cikin karanta su ka bar su ila suratin ukra, ka kuma zuwa wata surar daban. Kana karanta qul huwallahu ka ce bari ka bar ta ka koma idza jaa, ko kana karanta qul ya ka ce bari ka bari ka koma tabbace da masala, baya halatta. Yace walau bil masmalati alal ahwad wujuban. Wa amma fihi ma fala yajuzu al udul anhuma ila suratin ukra wa in lam yablughu nisf, ko da ba kai rabin su ba. Wato shi sa su aka yi istisna'in su, su babu zancen sai ka kai rabi, ko ba kai rabin su ba, su baka da damar kai uduli daga gare su ka tafi wata sura din. Bal min ihdahima ila al-ukra bi mujarrad ash-shuru'i fiha walau bil masmalati ala al-ahwat wujuban. Yace kai daga cikin su qul huwallahu wayannan guda biyun ko kulya, ka bar su ka koma zuwa wata surar daban, ko da da ka fara abin da ka karanta kurin bismillah su ce kawai Bismillahir rahmanir rahim ce za ka karanta ta qul huwallahu, ita kadai ka faɗa. Za ka karanta qul huwallahu amma iya bismillah ta kai, za ka karanta kuliya amma iya bismillah ta kai, to ba dama kai uduli ka tafi.
Ga bismillah ma.
Daga bismillah inda ta qul huwallahu ce ka ayyana ta qul huwallahu ce ko ta kuliya ce, to ba ka da dama kuma ka yi me, ka uduli ka tafi wata sura. Ihtiyadi luzumi wajibi, imma al'amalu bihi aw al'udul ila marja'un a'la. Wa yustasna min hadha al-hukm, amma shari'a ta istisna'i, samahatu sai ya ce akwai istisna a cikin wannan hukunci. Me aka cire daga cikin wannan hukuncin? Mawridan wahid, akwai wuri guda ɗaya da aka togaci a kan shi, shine me? Wa huwa ma iza qasada al-musalli fi yawmil juma'a qira'ati suratul juma'a fi raka'atil ula wa qira'ati suratul munafiqun fi raka'ati thaniya. Shine ranar juma'a mutum sai ya kudirce zai karanta suratul juma'a a raka'a farko, a raka'a ta biyu kuma ya kudirce zai karanta mai suratul munafiqun. An gane? Zai karanta yusabbihu lillahi suratul juma'a, zai karanta munafiqun iza ja'akal munafiqun. Illa annahu, sai dai kuma cewa shi musalli din zahala amma nawahu, sai ya fasa daga abin da ya niyya. Faqara a suratun ukra, sai karanta wata me, wata surar daban. Wa balagan nisf, sai kuma ya kai mai nisfi, ya kai rabin su. An gane? Aw qara'a suratul tauhid, ko kuma ya karanta suratul tauhid qul huwallahu, aw al kafirun, ko kuma ya karanta suratul kafirun badlu ihdahuma, a madadin su Madadin ɗaya daga cikin su, ko suratul juma'a ko suratul munafiqun, a madadin sai karanta tauhidi ko ya karanta kafirun. To fa innahu yajuzu lahu an ya'dila hina izin ila ma nawahu. Yanzu ya halatta mishi zai iya uduli ya koma zuwa ga abin da ya niyya tun farko. Tun farko me ya niyya? Zai karanta a raka'a farko zai karanta suratul juma'a, a raka'a ta biyu zai karanta suratul, sai aka samu tuntuɓin harshe ko wani dalili, kawai sai fara ya karanta wasu surorin ba su ba. Misali, sai ya fara karanta surar daban. A raka'a farko mai karanta suratul juma'a, sai karanta me? Sai fara karanta alam na shara. Kafin ya kai rabi ko bayan ya kai rabi, ba mun ce kafin ya kai rabi ba ne ba zai iya uduli? To a wannan surar sallar juma'a, shi sa ce istisna'i ne. A wannan sallar juma'a, ranar sallar ranar juma'a din, ko da ya kai rabin zai iya uduli ya koma zuwa surar da ya karanta. Wannan hukunci ne khas A sallar juma'a.
Salatu juma'a.
In dai ya riga, in bai wannan kudirin ba, shikenan hukuncin ya faɗa akan shi. Amma ya kudirce saboda akwai mustahabin karanta su, akwai nassi da ya zo da istihbabbancin karanta wa'annan surorin a sallar juma'a. To sai ya zo yana da wannan niyyar don ya samu wannan mustahabbanci, amma sai kuma ya je karanta wata sura daban. To a nan ko da ya kai rabin, da muka ce in an kai rabi in ba a sallar juma'a ba ne baka da me, ba da damar uduli. To a nan ko da ya kai rabin zai iya uduli ya koma wannan surar da ya so ya karanta, juma'a ko munafiqun. Sannan kuma maimakon ya karanta suratul juma'a sai ya karanta qul huwallahu ko ya karanta quliya. To ai su ma mun ce su ma in an karanta qul huwallahu ko da fa bismillah ce ba da ma uduli. To in a ranar juma'a ne ita ma ana zaka yi udulin. Sai yanzu ka bar qul huwallahu ko ka bar wannan kuliya din, sai ka koma me, suratul juma'a ɗinka da kai niyya, ko ka kuma suratul munafiqun ɗinka da kai niyya. A wannan surar kawai wannan istisna ɗin wannan hukuncin ya faɗi. Amma ba a nan ba, duk sanda ka fara sura haka kai rabinta, to baka da dama kai uduli ka koma wata surar daban. Idan kuma qul huwallahu ce da kuliya, su ko baka kai rabi ba, ko da iya bismillah suka karanta, baka da dama me ka karanta kai uduli zuwa wata sura. Sai a me, sai a wannan halin maurid guda ɗaya ɗin da sai ya kawo sallar ranar juma'a. Wade. Wal ahwat luzuman adam al-udul an suratay at-tauhid wal kafirun yawm al-juma'a fi ma idza shara'a fihi ma amdan. Yace ihtiyadi na wajibi shine adam al-udul, kada mutum yayi uduli daga karatun suratay at-tauhid wal kafirun, daga surar tauhidi da kafirun a ranar juma'a, fi ma idza shara'a fihi ma amdan, idan har ya riga ya fara su da ganga. Wannan ihtiyadi ne na wajibi. Idan ranar juma'a da gangan mutum ya riga ya fara karanta qul huwallahu ko ya fara karanta kulliya din, to nan kada ya uduli kuma wata sura ko ya karasa su. Kama annal ahwat luzuman, kamar yadda ihtiyadi na wajibi adamul udul an surutayil juma'a wal munafiqun yawmal juma'a ila ghairihima, shine kada mutum ya uduli daga surar karanta surorin surar juma'a da munafiqun a ranar juma'a zuwa ga wata surar daban, surorin da ba su ba. Ranar juma'a ka fara karanta suratul juma'a, to kar kai uduli daga wannan sura ka kuma wata sura. Ko ka fara karanta suratul munafiqun a raka'a ta biyu, kar kai uduli daga wannan sura ka kuma wata sura din. Na'am, la ba'su bil udul ila ihdahuma ma'a darurati. Amma babu laifi mutum zai iya yin uduli daga gare su biyun, juma'a da munafiqun, zuwa wata sura daban in akwai larura. In akwai larura sai kuma. Wal hukmu nafsuhu fi nawafil aidan. Wannan hukunci da muka faɗa a sallar farilla, nafsuhu shine kuma yake dabbakuwa kan me? Sallar nafila. Matsala ta 279: idza lam yatamakkanu al-musalli min itmami sura. Idan mai sallah bai samu damar cika sura ba, ya fara karatun sura amma bai samu damar kammala ta ba, saboda me? Lidiqil waqt, saboda kuncin lokaci, lokaci yayi kaɗan, an itmamiha, wajen cika ta din babu isasshen lokacin da zai cika ta. Fal ahwat luzuman, ihtiyadi na wajibi, an ya'dila ila suratin ukra, To yayi uduli zuwa wata surar daban wata za ta bashi damar ya kammala ta a cikin lokaci. Wa in kana qad balagan nisfu minha, ko da ya riga ya kai rabin wannan surar da muka ce in an kai rabi ba uduli, a'a, in zamanto ko da ya kai rabin amma kuma kafin ya cika babu lokacin da zai cika ta, to yayi uduli ya koma mai wata surar daban ko da ya kai rabi. Wa ma iza kana adamu tamakkunihi min al-itmam, amma idan dalilin da ya sa shi ba zai iya cika karatun ba, ba dalili ba ne na kuncin lokaci. Menene dalilin? Linisiyani ba'd sura, ya manci ɓangaren sura ne, cikon sura ya manta, ya fara karanta sura tirin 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 sai ya manta cikon, ya kasa kammalawa. Wannan mantuwar ce na sauran ayoyin da suke gaba shi yasa bai iya mai kammala ta ba, ba wai kuncin lokaci ba. To yanzu a nan fa yajuzu lahu al-iktifa, sai da ce ya halatta gare shi ya wadatu bima qara'a, da iya abin da ya karanta. Kama ya juzu lahu udul, kaman kuma yanda ya halatta gare shi yayi uduli ila suratin ukura, zuwa wata sura daban. Ko iya ayoyin da ya karanta kurin shi sun wadatar, yayi ruku ya ci gaba da sallar shi sun wadatar. Ko kuma yayi uduli zuwa mai wata surar daban. Wa in balagan nisf, nan ma ko da ya kai rabin, ya wuce rabin surar sai ya manta sauran cikon, ba wai kuncin lokaci ba, akwai rabin lokaci. To ko ya wadata da iya wanda ya karanta ɗin kawai cika sallar shi sun wadatar mishi, ko kuma ya intikali zuwa wata sura ɗin.
Kaga nan ma an bashi dama, kaga da can in an kai nisu ba magana ka canza, to amma nan kuma saboda kuncin lokaci an baka dama.
Yawa nan ma an baka dama ko da ka wuce rabin nan ma za ka yi uduli zuwa wata sura ɗin. Aw kana ma shara'a fihi suratul tauhid aw kafirun, ko kuma a abin da ya fara ɗin, karatun da ya fara suratul tauhid ce ko suratul kafirun, nafsu shay. Ba mun ce suratul tauhid ita ko iya bismillah ta a karanta ba dama uduli ba. To kana karanta bismillah ta tauhidi, qul huwallahu, sai ka manta cikon qul huwallahu ta ki zuwa, kai kai kai, qul huwallahu ta ki zuwa, sai kai uduli ka tafi wata sura. Haka nan qul ya ayyuhal kafirun, tare da cewa su dama mun cewa ma sai an kai rabe ba baya halatta. To su ma in ka kakare ne wurin takmila, za ka iya uduli zuwa mai wata surar daban. Haka nan sauran surorin da ba su ba, ko da ka wuce rabin shi ma za ka iya uduli zuwa wata sura ɗin daban. Sai mu tashi matsala ta 280. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad.